أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تضحنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماذق. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، وبالإجابة جدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci. Yau muna 10 ga watan 10, shekara ta 2024, ranar Lahadi kenan. Allah ya mana albarka mu da zuri'a baki ɗaya. Allah ya sa ƙur'ani ya cece mu. Allah ya kafa digadiganmu da digadigan 'ya'yanmu da jikokinmu a kan neman ilimin ko sanin ko haddar Alƙur'ani mai tsarki da ilimin addini da na boko masu zurfi. Allah ya dawo da mu akai tsawon rayuwarmu a duniya, kuma Allah ya ba mu masu albarka duniya da lahira, mu da 'ya'yanmu da zuri'armu baki ɗaya har zuwa tashin alƙiyama. Na ɗan jima ban yi bidiyo ko na yi karatu ba, amma yau zan yi wani abu ne wanda mai ta wani karatu zan yi mai taken, ban cika kiran sunana da inkiyar da ake kirana ba, amma yau zan kira mai taken Dr. Sule Abba, likitan mahaukata. Sunan karatun kenan, domin akwai mahaukata da yanzu nan wannan zaman in Allah ya da za mu yi maganinsu, za su gane cewa ƙyale su muka yi, kuma girman da Allah ya bamu na iyayenmu da muka fito daga gurin girma, wannan karamci shi yasa suke ta sara da suka da harbi da duk rashin mutuncin da suke ganin za su iya yi a wannan guri na tsangayar kwano, a wannan tsangaya ta tsangayar kwano. Duk abin da suke ganin za su iya yi, wallahi mun ba su ne su yi, su gani da ƙwanjinsu ya kai ƙwanjin nan. Yau ni kaɗai, ni kaɗai nake ja da sama da mutum 100 a cikin zindiƙai daga cikin la'anannan almajiran da tsangayar kwano ta raina. A cikinsu da ƙannan mahaifinmu Malam Zubairu mai tsangayar kwano da kuma almajiransa waɗanda Allah ya rufa mu asiri, amma mu ne muka rufa musu asiri, don mu ne muka yi musu sutura, muka yi musu komai na rayuwa daidai da abin da iyayensu ba za su iya musu ba, don su ma ba su iya wa kansu ba. Amma yau ta kai ga tun rashin mutuncin duniya ba su da wanda za su yi wa sai mu. To ba komai, ni Sule Abba ina maganin mahaukata da izinin Ubangiji. Tunda dai na gagare ku shekara 4 da wani abu, to shikenan, bari za mu fara yau. Sunana Sule Abba Suleimanu Lawan Zubairu Sani, ɗa ne a gurin Lawan Zubairu Sani mai tsangayar kwano ta nan Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria. Yau za mu yi maganin zindiƙai la'anannu. Jama'a, ba a taɓa la'anannun almajirai a duniya irin la'anannun almajiran tsangayar kwano ba. Ba a taɓa tsinannun almajirai da Allah ya riga ya tsine musu albarka irin tsinannun almajiran tsangayar kwano ba.
Bayan Allah nan ya ɗebo ‘'ya'yansa da ‘'ya'yan wasu, ya ɗebo ƙannansa da ‘'ya'yan ‘yan uwansa da komai ya kasa tsangayar kwano, amma mafi yawansu sun mai butulci, sun ci amanarsa. Tun da ransa ya musu sutura, su kuma iya burinsu su ga sun sa ya tsare shi da iyalinsa. Amma za ku ji dalili na, abina a hankali don girman Allah. Ya zama dole a kaina in fara ba da karatu a kan menene ɗalibin ilimi ya kamata ya yi. Bai zama ya zama mun dole. Dole ne in ilmantar, in nuna ɗalibin ilimi ga abin da malamai suka yadda ya yi. Ba kawai zan yi hukunci ba kai tsaye, za mu fara yin karatu. In mutum ya ga dama ya ɗauka, in mutum ya ga dama duk abin da zai je, in ya fasa Allah ya tsine mai albarka. Wannan kenan. Amma ya zama mun dole, karambanin da ya sa na je na yi karatu, Allah ya hore min na yi ilimin bayan gama da rubutun Ƙur'ani na da ne, na zo na ilimi mai zurfi, to babu ba zai zamo kawai in saki hukunci ba da dole na sai na fara ba da abin ta hanyar ilimi, in karantar da mai wanda Allah ya sa zai karantu, wanda zai ilmantu Allah ya sa ilmantu ya gargadu, wannan dan kansa ba dan ni ba. Amma dole na ne ni, tunda karambanin da ya sa na je na yi ilimin har ya zurfi, to dole ko duk wani abu da zan yi shi dole in yi shi a ilimance. Don haka za mu karantar da ku, zan karanta muku wani ɓangare na babi na wannan littafi da ake kira Ta'alimul Muta'allim. Sanar da mai neman sani, ilimantar da mai neman ilimi, hanyar neman ilimi. Abin da shi malamin ya faɗa, shi malamin littafi yana faɗin cewa shi wanda ya ta'alimi kenan, wanda ya littafin ta'alimi. Dalilin da ya sa ya yi wannan littafi na ta'alimi shine ya ce, falan ma ra'aitu, yayin da na ga kasiran min tullabil ilimi, da yawa daga cikin masu neman ilimi, fi zamanina, a zamaninmu, yajiduna ilal ilmi wala yasiluna, suna samu, suna ƙoƙari, iya ƙoƙari a zuwa neman ilimi, amma kuma wala yasiluna, ba sa samun ilimin. Sannan yuhramuna, ana haramta musu min manafi'ihi, daga amfanin ilimin, wa samaratihi, da 'ya'yan itatuwa masu zaƙi na ilimin. Kaga mutum yana ta ƙoƙari akan neman ilimi yayi, amma kuma babu albarka. Shine dalilin da yasa ya littafin. Lima annahum, domin su ɗaliban ilimi, a kaɗa'u ɗariƙahu, sun kure, sun kuskure, sun bar tafarkinsa, wa taraku shara'iqahu, sun bar dukkanin sharuɗoɗinsa na neman ilimi. Barin sharuɗan neman ilimi yana sa mutum ko ya yi ilimin kaga ba albarka. Bin sharuɗa na ilimi da tsayawa kan harkar neman ilimi wacce ta dace ta malanta ta ilimi yadda Allah ya tsara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da girmama malami da hanyoyin da ya kamata a bi, yana sa mutum ko bai yi ilimi mai zurfi ba sai kaga albarkar ilimi, albarkar makaranta, albarkar ilimi ta same shi, yana cin albarkarsa. Masu ilimin masu na ƙarƙashinsa. Wa kullum man aka dariqa, domin duk wanda ya kure ya kauce wa tafarki, dalla, ya bata. Fala yanalul maqsuda, ba zai taba samun abin neman sa ba. Abin da yake nufi yake neman nan ba zai same shi ba. Qalla aw jalla, ƙara mafi karanci, mafi kaɗan ɗinsa, aw jalla ko kuma yawansa, ba zai samu ba. Aratu, sai mai littafin ta'alimi sai ya ce, na yi nufin Wa ahabbtu, kuma na so, an ubayyana lahum tariqat ta'limi, in bayyana musu tafarkin neman ilimi. La saka mai da alheri. Alama ra'aytu fil kutubi, akan abin da na gani cikin littattafai, wa sami'tu min ustazi, da kuma abubuwan da na ji daga malumana, ulul ilmi wal hikami, masu tarin ilimi malaman, wal hikami, da dai ilimin. Raja'a du'a min ar-raghibina fihi, na yi kwaɗayin yin addu'a li gare ni, min ar-raghibina, daga masu kwaɗayi, fihi, a cikin wannan littafi, al-mukhlasi, da wanda za su karanta littafin da tsarkin zuciya, ba irin ɗirkaniya da 'yan zamani 'yan izalan nan suke zuwa su ta yi ba, a zagi mai wancan ilimin, a zagi mai wancan littafin, kuma kai da zaka kira shi wanda mai zage ta, wallahi ka ce karanta fa ba zai iya karanta ba. Da yawa mun gwada wannan. Bilfauzi, masu kwaɗayi kuma masu tsarkin zuciya, bilfauzi, da rabauta, wal khalasi, da tsarkaka, fi yawmiddini, da kuma tsira, fi yawmiddini, a ranar biyan bashi, ita ce alkiyama. Ba'a da mastakhartu Allah ta'ala fihi, min ji mai littafin ya ce, bayan na ba wa Allah zaɓi, na roƙi Allah ya zaɓa mini yin ko rashin yin da makamantan dai abin da ya dace ya bar wa Allah cikin addu'a. Wa samaituhu, sai na kira shi, sai na sanya wa littafin suna Ta'alimul Muta'allim, sanar da mai neman ilimi, ɗariƙar ta'allumi, hanyar neman ilimin. Domin rashin sanin ya za a nemi ilimi yana sa mutum ya ilimin ma mai yawa, ko ya karatun ƙur'ani ya haddace shi ga zunzurutun da tilawa, amma sai kaga babu albarka ta makaranta a tare da shi, babu albarkar ilimin, babu alƙur'ani a tare da shi. Saboda me? Saboda ya bar baya da ƙura. A yanda sun rabu da malamin, malamin yana Allah tsine mai albarka, ko kuma malamin a zuciya yana wani bai kyauta min ba, Allah ka saka mini. To don haka sai mu karanta fasalun, sai ya ce rabewa insha Allah fi ta'azimil ilmi wa ahlihi, cikin girmama ilimin kansa, wa ahlihi, da kuma ma'abota ilimin. Ka girmama ilimin, ka girmama masu ilimin. In ma malamin ka da ya karantar da kai, in ma bai karantar da kai ba dai, in dai ka san ya fi ka ilimin, to ka girmama shi. Allah, ilimin ka girmama. Wulaƙanta ko mai ilimi, to wulaƙanta ilimin ne, kuma Allah ba zai bar mutum ba. Ilam, sai ya ce ka sani, anna ɗalibar ilimi, lallai mai neman ilimi, la yanalu ilma, ba zai taɓa samun ilimi ba, wala yantafa'u bihi, kuma ba zai taɓa amfana da ilimin ba, illa bi ta'azimi ilmi wa ahlihi, sai da girmama ilimin da kuma masu ilimi, malamai kenan. Wa ta'zimul ustazi wa tawqirihi, da girmama malami, wa tawqirihi, da daraja shi, da bashi daraja. Faqad qila, aka ce, ma wasala man wasala illa bil hurmati. Man wasala, duk wanda ya samu, ma wasala, bai samu ba, illa bil hurmati, sai da alfarma. Wa ma saqada man saqada, wanda ya saraya ya faɗi, a'a yayi ilimin, ilimin yin albarka, a'a bai yi ilimin ba, ga rashin albarka, ga rashin ilimi, duhu kan duhu kenan. Aya bala'in ya yawa a nan gurin. Illa bi tarkil hurmati, sai da barin alfarma. Duk wanda kaga ya je makaranta ya yi shekaru, amma babu albarkar ilimi, babu albarkar malamai tare da shi, to bilaladi ya bar baya da ƙura. Barin alfarma yi, barin alfarma yi ta girma malami da daraja su, shi ka mai wannan bala'i. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye zuriya mu. Wakila alhurmatu khairun min at-ta'ati, aka ce ai ita alfarma, ganin girma da darajawa, khairin, shi yafi alkhairi, min at-ta'ati, daga da'a. Da'a ita ce wani je kaza, ka je ka ebo ruwa, ka je ka ebo. Amma ka ɗebo ruwan, zuciyarka tana fushi, kana jin haushin malamin da ya saka aikin, kaga babu alfarma a ciki kenan. Ala tara, Sai ya ce ba kwa gani annal insana, cewa mutum la ya kafuru bil ma'asiyati, baya zama kafiri dan yayi sabo. Wa inna ma kadai ya kafuru, yana kafarta na bistakhifa biha, saboda wulaƙanta hurumin Ubangiji, sai ya wulaƙanta abin saban. In ya wulaƙanta, ya mai da saban ba kuma bai wulaƙanta shi, to sai ya zama ya shiga wancan, ya kafirta akan lamarin. Dan duk wanda ya halatta sabo kafiri ne. Wa bi tarki hurmati, da kuma barin alfarma. Wa min ta'zimi ilmi ta'zimi al-muallimi, yana daga cikin girmama ilimi girmama malami mai ilmantarwa. Qala Ali karramallahu wajhahu, Sayyidina Ali, Allah ya girmama ya faɗaɗa alfarmarsa, ya ce ana abdun man allamani harfan wahida, in sha'a ba'a wa in sha'a itaba. Yace lalle ni bawa ne ga man allamani, wanda ya sanar da ni, ya ilmantar da ni harfan wahidan, harafi ɗaya, na zama bawa a gare shi. Wa in sha'a itaba, in ya ga dama kuma ya yanta. Wa in sha'a istaraka, in kuma ya ga dama ya bautar. Wa qad unshittu fi zalika shi'ra, haƙiƙa inji mai littafin ya ce na yi waƙa akan haka, shi'iran waƙa. Sai ce ra'aytul ilma haqqal haqqi haqqal mu'allimi wa awjabahu hifzan ala kulli muslimi, laqad haqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'alimi harfin wahidan alf dirham. Ra'aytu haqqal haqqi haqqal mu'allimi, ya ce na ga mafi haƙƙin haƙƙi shine haƙƙin malami. Wa aujabahu hifzan ala kulli muslimin, shine ko mafi wajaba hifzan ga kiyayewa akan kowane musulmi. Laqad haqa an yuhda ilayhi karamatan, lallai ya cancanta an yuhda a bashi alfa da ka koma ƙarshen baitin ka ce alfa dirhamin, dirhami 1000, li ta'alimi harfin wahidin, saboda sanar ilimantar da harafi ɗaya da yi. Karamatan tamizi ne, an yi kayi wannan dan me? Dan girmamawa. Fa inna man allamaka harfan mimma tahtaju bihi fi dini fa huwa abuka fi dini. Yace duk wanda ya sanar da kai harafi na abin da kake buƙatuwa da shi gare shi fi dini, cikin addini, fa huwa abuka fi dini, wannan ubanka ne na addini. Wa kana ustazuna shaykhul Imam Sadiduddin Ash-Shirazi rahimahullahu ta'ala, malaminmu a shehu, babban malamin nan, al'imamu kuma limami, Sadiduddini, katari katari na addini, a Shirazi, mutumin Shirazi, rahimahullahu ta'ala, Allah ya rahamshe shi. Ya ƙule yana ta ƙala mashayikhuna, malamanmu suna cewa rahimahumullahu, Allah ya rahamshe su, man arada an yakuna ibnuhu aliman, duk wanda yake son ɗansa ya zama malami, to fa bagi ba makawa an yura iya guraba min alfuqaha'i, ba makawa sai ya kiwaci, ya dubi, ya kula da baƙi min alfuqaha'i, na daga malamai, wa yukrimahum, kuma ya girmama su. In yana son ɗansa ya zama mai, ya zama malami. Wa id'imahum, ya ciyar da su. Wa tu'azzimahum, kuma ya girmama su. Wa yu'diyahum shay'an, ya ba su sadaka, ya dinga ba su hidima ta sadaka, ya ba su wani abu. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, in ma ɗansa bai zama malamin ba, ya kuna hafiduhu, jikansa, ɗan yarsa zai zama malami. Wa min tawqirihi muallimi, yana daga daraja malami, Allah yamshi amamahu, cewa kada ka yi tafiya a gabansa. Wala yajlisu makanahu, kar ka zauna gurin zamansa ko baya nan, a kujera ya bari, to kar ka zauna a kanta sai da izininsa. Buzunsa ne, duk da inda yake zama, in ba shi ya ce wane yi kaza ba, to kar ka yi. Yana da cikin girmamawar da za ka ga ɗaliban ilimi wanda suka san abin da suke yi, ko limanci suka tashi gurin malaminsu, a masallacin malaminsu, za ka ga ba sa iya taka Wannan shimfiɗa ta malaman nasu wacce shi yake hawa. Wala yabdi abil kalami indahu illa bi iznihi. Kada mutum ya fara zan zance a gurin malaminsa in ba da izininsa ba. Wala yakusirul kalama indahu illa bi iznihi. Kar mutum ya zama mai surutu a gaban malaminsa sai yayi izini. Wala ya sa'ala shay'an inda malalatihi. Kar ya tambayi wani abu ga malaminsa a lokacin da ya ga malamin ya kosa, sai ya bashi. Wa ra'iyar waqata, dole kuma mutum ya kiyaye lokaci. In dai na sai zama albarkar ilimi, to ya kiyaye lokaci, ya kiyaye, ya kula da lokacin da ya dace da wanda bai dace ba. Wala ya doƙa baba, kada kuma ya je yana ƙwanƙwasa malam gida, gwam gwam gwam, yana malam fito zan ɗau karatu. Irin yadda mutanen ƙauye suka zo, larabawan ƙauye suka dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kiransa ta bayan katanga, ta katanga. Shine Qur'ani yake faɗa mana wannan. To kar dai mu tafi can kuma karatun namu ya tsayi da yawa. Bal ya basira hatta ya kharuja, a'a, yayi haƙuri ya jure har sai ya fito, ya ta jiransa. Wa fil julmati ya dalibu ridahu, a dai dunkule kawai ya nemi yardan malamin a duk abin da za a yi. Wa yajtanibu suqudahu, ya kiyaye fushin malam. Wallahi ba zai albarka ba duk wanda yake da fushin malami a kansa, wallahi ba zai albarka ba. Wa yamtasilu amrahu, kuma ya aikata umarninsa fi ghairi ma'asiyati Allah ta'ala, matuƙar ba saba wa Allah ba ne. In ya ce ka saba Allah kan ba za ka saba ba, ba yadda ba. Fa innahu la ta'ata li makhluqin, domin shi yadda lamarin yake babu biyayya ga abin halitta fi ma'asatul khaliqi, cikin sabawa mai halitta. Ya zaka sabawa mai halitta saboda abin halitta? Hadin da ba shi kansa ba, kar ka kawai karɓi da shi. Kamar qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna sharran nasi, mafi sharrin mutane, man yuzhibu dinahu li dunya ghairihi, shine wanda zai tafiyar da addininsa saboda duniyar waninsa. Wa min tawqirihi tawqir auladihi, yana daga cikin girmama malami a girmama ƴaƴansa. Ina almajirai tsangayar kwano, wajibi ne ku girmama ƴaƴan malam. Ko mun ƙiyayyar da kuke musu, ko mun hasada da kuke wasu la'abba, dole ku girmama shi, ko kuma ka ƙi yin albarka. Wannan haka yake, kuma ga kuna muna kallon ku. Mun gama, mun san masu albarka, mun san marasa ita ne. Ga sanan duk idan mu yana nuna. Ni ban taɓa rigima da ɗan malami na ba, ban taɓa yin wani abu da ɗan malami na zai so sarrafa balle malamin, wallahi ban taɓa yi ba. Shi yasa ga munan alhamdulillah. Wa man yata'allaqu bihi, da ma duk wanda ya ratayu da shi, abokinsa ne, matarsa ce, komai dai nashi ya zama daban yake da abin da zaka yi na kai tsaye. Wa kana ustazuna, malamin ya kasance shekul islam, wannan babban malami na musulunci, burhanuddini, dalili na addini, hujja ga addini, sahibul hidayati, ma'abocin shari'a, rahimahullahu alaihi, Allah ya rahamshe shi. Ya haki, yana yin shikaya cewa, yana ba da labari cewa anna wahidan min kibari a'immati Bukhara, lalle a sani akwai ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin malamai na Bukhara, can garin da Imam Bukhari ya Bukhara ɗin, Bukhari ɗin gari ne. Kana ya jalisu majalisar darsi, ya kasance yana zama a mazaunin gurin darasu, shine gurin ba da karatu. Wa kana yaqulu yaqumu kilalar darsi ahyana, wa kana yaqumu, ya kasance yana tashi, yana miƙewa tsaye, ahyana, jifa jifa, fi khilalid darsi, a cikin ana cikin karatu, ana tsakiyar ɗaukan karatu. Fasaluhu an zalika, sai aka tambaye shi a haka, akan haka, malam ya muka ga kana yawan miƙewa tsaye ka zauna, me ya faru? Saboda ya dace a ce duk abin da ka ga malami yayi ka tambaye shi, domin a cikin wannan abun akwai karatu, akwai ilimi, akwai ƙaruwa. Faqala, sai ya ce, inna bana ustazi, ku sani dan malami na, yal'abu ma as-subyani, yana wasa tare da yan gutsa-gutsan yara irinsa, ƙananan yara, fi sikkata, a lungu.
A ɗan rungu haka da kwararo. Wa yaji'u ahyanan ila babil masjidi, so da yawa yaron da zai wuce a guje ta ƙofar masallaci, shi ko malam ya hango shi. Fa iza ra'aituhu, yayin da na gan shi, a qumu lahu, sai in miƙe masa. Yaro fa ƙarami, ko balaga bai ba, dan mizin yaro, subiyanan yaro ƙarami cikin yara ƙanana, subiyan cikin yara ƙanana, yara mutsi mutsi, asabiyu kenan. Ina yin wannan ta'aziman, domin girmamawa, li ustazi, ga malamina. Wa kana alqadi, alƙali, al-imamu, limami, fakaruddini, girman addini, alfaharin addini, al'arsa bandiyu, mutumin garin Arsa Bandiyu, ra'isal ayyammati, shugaban manyan malamai, fi Marwa, a ƙasar Marwa, nan ne wajen Kamaru. Wa kana sultanu, sai aka zamo a sarkin garin ya hatari muhu ghayatal ihtirami, yana girmama shi, yana daraja shi matuƙar girmamawa. Wa yaqulu, yana cewa: inna ma wujidtu fi hadha mansubi, lalle na samu wannan daraja ne, na samu wannan girma da daraja da wannan sarki na gari yake mun, domin ya kasance idan wata hidima ta zo, sarkin yana gurin, sarkin ne yake masa. Malam za a zagaya bayan gida, sai sarkin ya ɗauko butar da kansa, ba zai sa fafa da ba. A'a, malam ya gama uzuri, za a ɗaure kaya a tafi, sarkin ne zai ɗaure mai kaya. Irin wannan ya taɓa samun shi arama gwani mahaifinmu Lawan mai tsangayar kwano, ko wani amininsa babba a ƙasar nan, mai kuɗi ne, ana ji da shi a arewa, ana ce mai Alhaji Ɗahiru Mangal, Allah ya ƙara mai lafiya. Wani malami da malam ɗin dama yakan kira malam wani lokaci ya ce a je sanan kwana 2 ana gaisa. To irin wannan kiran da ya masa, shikenan shi abin da ya ba aboki, akwai malam da ya tafi tafiya ya ɗauki wani amininsa, wani malami shi ma, suka tafi tare. Daman tafiya ce, shi ya tafi kamar tawaga ne, mota ce ko ɗaya ko biyu ake tafiya. To shikenan, shi abin da ya ba wannan abu aminin malam ɗin mamaki, sai ya ga wani ɗahi Mangal da kansa ne yake zuba kayan a cikin leda da buhu, yake ɗaurewa da hannunsa. Allah ya ji kansu, Allah ya ba mu albarkarsu. A ba ɗan boyi boyi na gidan ko ma'aikacin gida, ma'aikaci haka da gida ɗan shi abin nan ba shi ake sa ba. To yanzu kai saboda girman Allah a ganinka, shi yanzu malam Lawan zai samu wannan girman idan ya zo ya kira, inda ya kira tsangayar malaminsa tsangayarsa, saboda girman Allah. Inda yana zagin malaminsa ya isa ya samu wannan? Wallahi bai isa ba. Mu je zuwa. Shikenan sai sarkin gari yake da hidimatar ustazi, ya ce na samu wannan matsayi ne saboda hidimar da ne wa malamina. Fa inni kuntu akhadimul ustaza alqadi al-imam, na kasance ina yin hidima ga malami alqadi, wanda alƙali, al-imam kuma limami, aba Yazidar Dabusi, baban Yazidu ad-Dabusi, mutumin garin Dabusi. Wa kunta akhdimuhu, na kasance ina masa hidima, wa adbaku da'amahu 30 sanatan, kuma ina girka mai girki, ni nake dafa mai abincin da zai ci shekara 30. Akwai aiki a gaban ku, kunji, akwai aiki, ko kun ce akwai aiki a gaban mu, amma duk da haka mu dama dama ne, ba mu taɓa rigima da malamin mu ko dan malamin mu ba. Allah ya kiyaye. A'a, kaga mutum ya zo yana rigima da malaminsa, yana zagin sa, yana zagin ƴaƴan malami, yana rigima da su, wallahi wallahi la'ananne ne. Dan duk mutumin da aka ce shi butulci shine ado a gurinsa, wallahi tsinanne ne. Kuma wallahi sai tsinuwar ta sai kaga tsinuwar a jikinsa, sai kaga tsinannen ne. Ko yanzu kana ganin ka, to jira shi zuwa wani lokaci ka gani. Aje zuwa albasa fara ce a juri bara. Wala akulu binin shay'an, shekara 30 fa yana gida yana dafa mai abinci, amma bai taba ci daga abincin ba. Ko malamin ce ya rage ba zai ci ba. Saboda me? Ta'aziban lahu, dan girmamawa gare shi. Wa kana shehu, malamin mu, katafara malamin, al-imamu limami al-ajallu mai girma, shamsul ayyamati, shugaban manyan malamai, al-Halwani, mutumin garin Halwani, rahimahullahu, Allah ya rahamshe shi.
Qad kharaja min Bukhara, ya fita, haƙiƙa ya fita daga Bukhara, wa sakana fi ba'd al-qura, ya zauna a wani gari, wani ƙauye haka, ayyaman, kwanuka, li hadisatin, saboda afkuwar wani abu, waqa'at lahu, da ya afku gare shi, wani abu da ya faru da shi, ya zama dole sai ya ɗan kwanaki a gurin. Wa qad zarahu talamizuhu, almajiransa suka ziyarce shi garin dan su duba lafiyarsa. Ghayra shaykh al-imam al-qadi Shams al-A'immati, amma shaykh al-qadi, shugaban manyan malamai, Abi Bakarin Az-Zarnuji, mutumin Zarnuji, rahimahullahu, Allah ya rabe shi, bai je ya ziyarce shi ba. Faqala lahu hina laqiyahu, sai malamin nasa ya ce da shi yayin da suka haɗu, lima lam tazurni, ya baka ziyarce ni ba, kuma sauran duk sun ziyarce ni, kai baka ziyarce ni ba, sauran malamai ɗalibai sun ziyarta. Faqala lahu, sai ya ce da ya kuntu mashagulan bi khidmati walidati, na kasance na mai da hankali ne ga yin hidima ga mahaifiya. Faqala turzaqul umra, ya ce lalle Allah zai azurta ka da rayuwa, zaka azurta cikin rayuwarka, ma'ana zaka yi dukiya kuma zaka yi tsawon rai. Amma wala turzaqu rawraqad darsi, amma ba za a azurta ka da ƙayi na ƙayatarwa ta ne ta gurin darasu ba, ma'ana ba za ka samu gurin darasu ka zauna a dinga zuwa ɗaukar karatu makaranta ta cika ba, amma dai za ka rayu cikin arziki da wadata da tsawon rai. Wa kana kazalika, hakan ne ya kasance da shi, saboda bai ziyarci malam ba. Fa innahu kana yaskunu fi akasar awqatihi, lalle shi ya kasance yana zama mafi ya kasance yana zama ko rayuwa fi akasar mafi yawan lokutansa a gora a bakunta. Ya zama mutumin da ya zo ne yawan tafiye-tafiye ne, ya yi magana da gurin darasu kuma da gurin ɗaukar karatu ya bunƙasa ya cika, babu wannan. Walam yantazim lahu darsu, ɗaukan ilimi, a zauna a zo ana ta ɗaukan ilimi, bai zama ya jazamtu gare shi ba, bai tsaru gare shi ba, bai zama ziri da gare shi ba. Faman ta'azza minhu ustazuhu, famin ta'azza, wani din ya samu hakan ne, famin ta'azza, saboda cutarwa ga ustazahu, malamin sa, minhu, gare shi, yuhramu barakatar ilmi, sai aka haramta mai albarka ta ilimi. Wala yantafa bihi illa qalilan, sai kaɗan da ya dan amfana da shi, dan kaɗan shine kawai ka rayu da rayuwa ta dukiya, ita kanta ma ka zama mutum ko da yaushe baka da gurin matsuguni, yawo kake ta ka je can ka je can, shi ma kansa menene, shi ma kansa ai azaba ce. Shikenan sai aka yi baituka aka ce innal ilma wa tabiba kilahuma la yansuhani izahuma lam yukrama, fasbir li da'ika in jafauta dabibahu wa qana'a bi jahlika in jafauta muallima. Innal ilma, ya ce kun ga innal muallima, kun ga malami, wa dabiba da likita, kilahuma su biyun nan, la yansuhani, ba sa yin nasiha, izahuma lam yukrama, in ba a girmama su ba. Dole ka girmama likita, ka ji da cuta dole, alhamdulillah, dole ka girmama likita. Fasbir, sai ya ce to sai kai haƙuri, lida'ika, ga cutarka, in jafauta ɗabibahu, in za ka yi wa likitan wannan cuta taka wauta. Wa qana'a bi jahalika, to ka wadatu da jahilcinka, ka zauna da jahilcinka. In jafauta mu'allima, matuƙar za ka yi wauta ga malaminka. Wa hukiya, an hakaito, ma'ana an samo labari, annal khalifata Haruna Rashid, cewa khalifa Haruna Rashid ba'asa ibnahu ila al-Asma'i rahimahumullah, ya aika ɗansa zuwa ga malam Asma'i, babban malamin nan, li'allimahu ilma wal adaba, dan ya sanar da shi tarin ilimi ya kuma koya mai ladabi da biyayya. Fara'ahu yawman, sai wani lokaci wata rana sai ya gan shi ya tawadda'u wa ya gasu da rijlahu, ya ga malam din yana alwala, amma ya gasu da rijlahu, malam din shi yake wanke kafarsa. Wa badal khalifa, shi kuma dan khalifa Haruna Rashid, ya subbu ma'a ala rijlihi, shi yake zuba ruwan a kafar malam. Yaron ɗalibin yana zuba ruwan, malam kuma yana cuɗa kafar da hannunsa. Fa'atabar asma'iyya fi zalika fi qawlihi, To shi Haruna Rashid sai ya zargi Malam Asma'i, sai ya zarge shi bi qaulihi, da faɗinsa: inna ma ba'astuhu ilayka, ni fa na turo shi ne gare ka, li tu'allimahu wa tu'addibahu, ka bashi ilimi, ka ilmantar da shi, kuma ka koya mai ladabi da biyayya. Falimaza lam ta'muruhu, dan me ba za ka umarce shi ba, bi an yasubba ma'a bihi da yadayhi, ya zuba ruwan da hannu ɗaya, wa yaghsila bi ukhra rijlaka, ya wanke kuma kafa da ya cuɗa kafa taka da hannu ɗaya? Dan me ba za ka ce mai haka ba? Za ka bar shi kawai sai dai ya zuba ruwa kawai kadai. To wannan fa su ne shi ne ake bin malami ta ba. Yadda ake neman ilimi ake samun su ne amfani kenan. Alhamdulillah. Wa min ta'zimil muallimi ta'zimul kitabi, yana daga cikin girmama malami girmama littafi. Fa yanbaghi li talibil ilmi Allah ya akhudha alkitaba illa bi tahara. Ba makawa ga mai neman ilimi kada ya ɗauki littafi sai da me, sai da tsarki ko kuma sai da alwala. To wannan nan gurin shine za mu tsaya insha Allahu, mu kuma yi bayanin da za mu yi, mu faɗi abin da za mu faɗa insha Allah. Mun fita haƙƙin ku, mun gaya muku illa da amfani na saɓawa malami. To, in mutum ya ga dama ya ɗauka don kansa, in mutum ya ga dama ya watsi da wannan karatu da muka yi, wannan shi ya shafa ba mu ba. Mu dai Allah ya yarda ba mu da tarihin rigima da malami ko 'ya'yan malaminmu, ba mu da wannan, kuma ba za mu yi ban Allah ya yarda. Domin ba na tsammanin akwai wani hau a kusa da zai samu almajiri fiye da wannan, babu shi. Lallai tura ta kai bango, kuma tsinannu la'anannun tsangayar kwano a tunaninsu sun fi ƙarfin su La'abba ne. Su zagi su La'abba, su zagi mahaifin su La'abba mai tsangayar. Wannan tun da ran malam ake yi. To, zan yi jawabi kuma zan daga ƙur'ani. Lalle za su san cewa ƙyale su muka yi. Dan tun farkon rigimar nan yau shekara 4 da wani abu, inda na ga dama da tuni an manta da lamarin ta. Bana sana maka bari. Akwai hanyoyi da yawa da za mu bi mutum ya gudu da kafarsa ko kuma ya zauna ƙur'ani ya ci shi. Shi ne mafi sauƙi kuma mafi daɗi. Babu wani bala'i da zai sami la'anannun tsangayar kwano ni in ji Sulaimanu in ji tausayinsu, ƙarya suke yi. Kuma babu abin da za mu yi musu murama. Amma dai daga yau ƙarya ta ƙare. Zan ba ku kwana 3 insha Allah. Jama'a, waɗanda suke wannan rigima da ni, suke ja da ni akan wannan guri na mahaifina, su ne wanda suka fito fili. Su ne akwai Isuhu, ƙani ne ga Malam Zubairu Sani, ƙani ne ga Malam mai tsangayar kwano. Akwai Adamu Bamangi, almajiri ne ga Malam mai tsangayar kwano. Malam Abba, ko dai wani malami mai ake ce mai dai, shi ya turo shi, wani aminin malam ya turo shi da wasiƙa sama da shekara 30 da ta wuce, cewa wannan almajirinmu ne, mun turo shi, da Allah a bashi masauki mai kyau. Aka ɗauke shi, Adamu Bamangi, aka kai shi gidan, a lokacin gidan ba mu tare na yanzu, a lokacin Baba Isuhu ne a gida, aka ajiye shi a shagon gida da shi da wasu daga garadansa saboda girmamawa dalilin malaminsa. Sannan akwai mutane, akwai wani nan ana ce mai Yusuf, ɗan gidan Hajja Kwalo-Kwalo. Akwai Muhammadu Bolorima, ɗan gidan Lawan Masu. Muhammadu sunansa na gaskiya, amma an fi kiransa da Bolorima. Akwai Nura, ɗan gidan Edi. Akwai wanda suka fito fili a musamman farkon abin, akwai Malam Hudu, Akwai Sanin Gomari, akwai kuma waɗanda ba su fito fili ba, amma mun san abin da suke yi. Daga cikinsu kuma wannan mutane akwai wanda ake cewa Yahaya mai wankin hula, akwai shi ma a ciki. To wannan dai a taƙaice ke. Akwai wani ana ce mai Inusa, almajirin Adamu Bamange ne. Akwai Muhammadu Malam mai gida wanda yake ɗori, maƙocinmu ne. Waɗannan bayi sun fito fili sun ce tsangayar kwano ba ta Malam Lawan ba ce. Wannan a gabana fa aka yi, jama'a. Tsangayar kwano ba ta Malam Lawan ba ce. Ba na tsammanin akwai wata magana a rayuwata da aka taɓa faɗa mini wacce ta fusata ni fiye da wannan. Ba na tsammanin akwai ta. Tsangayar kwano ba ta Malam Lawan ba ce. Jama'a ku sani fa, ni fa ni Sule Abba yanzu ni ne mai tsangayar kwano. An fa yi rabon gado, kowa ya san rabansa. Mu masu gadon malam, mu masu gadon malam mu 33 ne, matansa uku da 'ya'yansa guda 30. A cikin 30 ɗin nan a yau ba wanda, 33 nan masu gadon malam, banda ni Sule Abba, ba wanda yake da iko fa da tsangayar kwano da masallacin tsangayar kwano. Ba mai iko fa da su sai ni. Ni kaɗai ne nake da iko da abina. Masu gadon malama wanda muka gaji malam tare da su ba su tayar min da hankali ba, ba su ce nasu ba ne wannan guri, ba su kawo min rigima ba, sai waɗannan zindiƙai su ne suka zo tsangayar kwano ba ta malam ba ce. Buɗe bakin Isu fa a gabana, Isu yake cewa wai ta Edi ce, Edi ne ma ya rumfa kwana. Jama'a, rumfar kwanan nan fa Muhammadu kafinta shi yayi ta, baban su ba nan kafinta. Malam sai da ya ce ya yi ya faɗi duk yadda za a yi rumfar da za ta yi shekaru masu ɗimbin yawa ba ta samu matsala ba. Malam ya ce kwano ne za a kashe. Haka malam ya dinga cire kuɗi yana bayarwa, ana siyo katakwaye na kirki. Muhammadu kafinta, Allah ya ji kansa, ya zage ya nuna ƙwarewarsa a kan rumfar nan da aka yi ta tsangayar kwano. Wallahi malam har yanzu ga ta nan daram. Amma a gabana Isu yake iya cewa wai ba ta Malam mahaifina ba ce. A'a, ta wani ne, wai shi Edi. To shikenan, shikenan, yana da kyau. Ƙur'ani zai raba mu ni da ku yanzu. Ƙur'ani zai raba mu ni da ku. Don haka yanzu zan faɗa muku wasu abubuwa na Isuhu da wasu abubuwa na Adamu Bamange sun isa, don mutane su san halin da ake ciki da inda aka fito. Sanin inda aka baro da yanzu halin da ake ciki, mutum zai ba shi damar ya san me ya kamata a yi gaba. Shi dai Isuhu, duk da yana sa sunansa wai Isuhu Lawan Zubairu, wannan sunan ya cire. Ina kira ga Isuhu, ka cire wannan sunan, ka daina kiran ka Lawan Isuhu Yusuf Lawan Zubairu, kar ka ƙara kiran ka hakan ka haka, ka kira sunanka Yusuf Zubairu kawai. Akwai haɗari cikin lamarin nan, baka sani ba ne. Inda na so zan iya wulaƙanta ka akan wannan ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye. To jama'a, har ta kai ga aka kai ni kotu, Isu ya kai ni kotu da sauran dai duk abubuwa da aka yi ta yi, har ta kai ga hatta ma gidan da nake ciki an kai ni kotu. Amma dai yanzu alhamdulillahi na yi galaba akan Edi. Takarda tana hannuna yanzu, guri dai nawa ne, takarda tana hannuna. Sannan akwai masu zuwa su karɓi kuɗi da sunan tsangayar kwano a gurin gwamnati, su ma ina gargaɗin su su daina. Akwai sunan Malam Musa Baba Waje ya fita. Baba Waje, na san da wannan abin, amma girma, saboda ga gidan girma muka fito, in ka kula ko kallon banza ban taɓa ma ba, balle in ma magana. Akwai ma Lawan Dangote, shi ma dan duka mun je da shugaban gurin da komai sun ya ciro min, duk na ga komai, amma ina sana na bari. Yau sama da shekara ɗaya da wani abu, fiye da shekara ɗaya da rabi, na san da ana suna da abin, amma saboda su ɗin, to mu bari dai, laifin su dai a guri na rashin sanar da ni. Ya kamata su sanar da ni in sani. Sun san dai ba su da abin da za su bani.
To su tsaya haka. Jama'a, malam da ransa lokacin da ya koma Kano, an yi ta zaginsa, ana cewa me yasa zai tafi, me yasa zai tafi da sauransu. Wannan duk ba matsala ba ce, su je su ta yi. Ya sa na sai da gidajensa da filaye. Lokacin da malam ya ce, "Baba, eh, za sai da gidajen nan da kaza, banda gida kaza, banda gida kaza." Na ce, "To, ala gafata malam, ama sai da gidaje ba za a yi mana dariya ba?" Sai ya ce, "A'a baba, abinda na taka leda na hango, ko za ka hau bene mai hawa 1000 ba za ka hango shi ba." Ya ce, "Baba, idan na mutu, in Allah ya min rasuwa, wannan gidaje suna Maiduguri da filaye. Idan kun samu wani abu, ba za ku samu wani abu ba." Ƙwarai da gaske. Allah ya haka ya faɗa mu. Ya ce saboda me? Guraren nan gaba ɗaya Isuhu ne ya jagoranci siyansu. Ni dai ba zuwa nake ganin gurin ba, amma Isuhu shi yake zuwa. Ku ba ku san gurin nan ba, ba su aka sani a kai ba. Ya ce wallahi in na mutu sai ya karɓi abu da yawa a ciki. To maganan manya dai, ko mutum bai yadda ba ko ya yadda, in ya bi a hankali a hankali za ka ga ta tabbata. Shikenan, ha, sai na bari. Da ya ce to malam sami nawa ɗana ai kawai zai yi. Kuma malam ya ce mini, "Baba, eh, ba ni da wanda zai siyar min da guraren nan in ba kai ba, dan ba wanda zai iya wannan aiki sai kai." Na ce ni ko malam zan yi Allah yadda, ko da zan rasa raina insha Allah, balle ma ba zan rasa ba. Malam ya sahale min, ya ce kar ka ji komai, muna tare da kai. Duk mai mugun nufi akan ka yayi, in ya fasa Allah ya tsine mai albarka. Shikenan, na zo na sai da gurare. Dalilin kuwa shine da ya ce Isuhu yana faɗin cewa yana zuwa ya faɗa wa mutane cewa ai wannan dukiya ta Malawa mahaifinmu, wai tasu ce ta su biyu. Sannan mahaifiyarsa Goshi, sunanta Habiba, ana kiranta Goshi, ita kuma ita ma duk tana ta faɗa a can Madawa, can ƙauyen Minjibir Kano, tana ta faɗa ai dukiyar tasu ce ta su biyu. Ta kai ga matar shi Isuhu, idan malam ya sai mota ko aka bashi mota ko ya sai fili ko ya sai gida ko aka bashi, idan ta zo yi wa iyayenmu mata murna, ta za ta a hesu malam Isuhu ma sun ƙara samun mota, a hesu malam Isuhu ma sun ƙara siyan gida, a hesu malam Isuhu ma sun ƙara siyan. A'a, to kaga akwai rigima a cikin lamarin ta ku tayi, akwai matsala. Na sai da gurare. Ya ce yanzu kwanan Kano idan na zo na duk abin da na siya babu shi, babu hannunsa, ba ma wanda ya sani. In ya zo ma da dutse ma za a iya jifansa, za a iya bin shi a mai atiri. Dalilin da ya sa malam ya sai da gidaje kenan. To me zai sa maganar malam ta bayyana a fili shine ƙulla maganar cewa gidan nan da nake ciki na tsangayar kwano ba na malam ba ne. Gidan da tsangayar kwanon take ciki, gidan ba na malam ba ne, wai na Edi ne, wai aro aka ba malam. Mun san da cewa duk cikinsu ba wanda zai iya cin Ƙur'ani akan haka. Duk mun san da wannan, ko mun san da cewa kawai da mun sa Ƙur'ani kowa watsiya zai yi akai. Amma mun bari ne saboda mu ga iya gudun ruwansu, wanda bai iya riƙe kansa ba mu muka riƙe shi, ya dan ubansa ya isa ne ce shi zai iya kwatar a ba hannun ta yaya zai kwato akan ƙarya kuma akan ƙarya? To muka yi ta jan wannan lokaci. To wannan shine dalilin da yasa kuma wannan shari'a da muka yi har ta ƙare ɗin nan akan lamarin gida. Dalilin shari'ar nan wallahi ba kowa ne ya ƙulla wannan fitina ba, Isuhu ne da wasu la'anannu da zindiƙai daga cikin almajiran malam da kuma 'yan uwan malam ɗin ƙannansa. Da ciki su ne. Isu dai shi ya jagoranta. Duk abin da ake shi ya jagoranta. Wa mai magana ma ai ba shi da mutunci ne. To ba shi yanzu a gurin sa mutum in yana ƙin mutum, shi in yana ƙin mutum shi ya halatta wa kansa ya mai duk makircin da zai masa kenan. To ina faɗa muku, duk wanda ya fasa Allah ya tsine mai albarka. Ni Sila Abba na faɗa na ƙara, duk wanda ya fasa a cikin ku Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mai albarka duk wanda ya fasa. Har birnin ake wai ake faɗa wai ina shan wuya. A'a. Wannan ku kayali ne, ku kuka ɗora a zuciyarku kuke jin haka.
Duk wanda ya san Sule Abba ya rayu cikin kwanciyar hankali da farin ciki, kuma da daidai gwargwadon wadatar da Allah ya masa. Shari'a nan bata taɓa tayar min da hankali ba, dan na san akwai duka ɗaya da zan mata a baje. Ku kuke yaudarar kanku a kai. Na yi ne, na bi abin a hankali ne har na zo na yi nasarar nan, kotu ta bani certificate a hannuna na strike out na wannan ƙara. Na yi ne don kusan cewa ba yadda za ku iya da ni. Kuma ba malam ɗin, ba Baba Dijan, kuma duk taron dangin naku kun zama taron tsintsiya ba shara. Wallahi in za a cika filin idi da irinku, na rantse da girman Allah da ku, billahi lazi da ku, na fi jin tsoron kashi da ku, saboda duk mutumin da baya tsoron Allah bana tsoronsa. Bari in gaya muku wannan. Sannan Adamu Bamange, tun da ran malam sai aka zo tsangayar kwano. Wasu mutane suka zo suka tambayi, suka lokacin ni ina dai wajen, ina cikin gida, sai aka je nan ƙofar Babaci wajen Bashir mai guga, sai mutane da mota mai kyau suka tambayi da Allah waye mai wannan tsangayar? Tsangayar kwanan kenan, waye mai wannan tsangayar suka tambaya. Su kuma mutanen sun zo ne za su ba da, za su zo su yi bohol a tsangayar. Domin me? Domin a samu sauƙin ruwa ga almajirai a wurin, za su samu lada. Sai suka tambayi waye mai tsangayar nan. Malam Yahaya, don ku gane, Malam Yahaya mai wankin hula ɗan a cika ya zabura. Dan shi Adamu Bamange shi ya gaya mun haka fa. Ya zabura ya je ya kira Adamu Bamange, wai shi ne mai tsangayar kwano. Jama'a ku tuna, malam yana Kano da ransa da lafiyarsa, ni ina Maiduguri. Amma Adamu Bamange ya yarda shi ne mai tsangayar kwano. Yahaya mai wankin hula shi ne ya je ya kira shi a haka. Yahaya mai wankin hulan nan yana daga almajiran malam, tun yana ƙolo yake gurin nan. Yahaya mai wankin hulan nan yana daga cikin waɗanda malam ya ba wa fili, ya sai da filin, ya zo ya sai wani filin ya gina gida da shi. Yana daga cikinsu fa. Har yanzu a Borno ba shi da wani gida in ba wannan ba, shi da fili in ba wannan ba, sai wanda malam ya ba shi. Adamu Bamangen nan malam ya ba shi fili ya siyar, yanzu ya zo ya sai gida da shi. Amma ya iya wa malam haka. Nan kuma ana wa min tauqirihi tauqir auladihi, yana da girma malami girma. Allah yamshi amamahu, kada ma ai tafiya a gabansa, sai dai in ya fice ka bi shi a baya. Ana maganar cewa kada ka ɗaga murya a gabansa, kada kai surutu a gabansa, sai shi ya izini. Ana magana to abin kuma wannan su ne suke iya zama su zagi malam nan, su zage shi. Daga cikinsu mun kai su umara, mun kai su haji, mun ci da su, mun sha da su, mun tufatar da su, mun musu abin da iyayensu ba su yi musu ba, za kuma su yi musu ba har duniya ta nade. Mun ba su gida, mun ba su mota, mun ba su aiki, mun ba su kuɗi, mun musu sunan 'ya'yansu, mun musu aure, mun aure kuma da 'ya'yansu. Amma wannan sakamakon shi suke ganin za su iya mana, su je su ce tsangayar ma ba tamu bace, ba ta ma Allah bace. Suka zaɓi wani can wanda in ka ritsa shi Fatiha mai kyau ba zai iya yi ba, kuma ko su dukkansu ba wanda ya iya Fatiha mai kyau, in kuma akwai wanda ya iya zo gani. Wannan fa shine halin da ake ciki yanzu. Kan a taƙaice ni wallahi ko uban Malam Adamu ban san shi ba, ko uban Adamu Bamange wallahi ban san ubansa ba. Sannan ba ku tuna dukkan su wannan da nake muku magana, talaucin gidan iyayensu ne ya koro su, arzikin gidanmu kuma ya zaunar da su. Suka zo kuma gidanmu saboda akwai arziki suka zauna. Dukkaninsu yan boye-boyen gidanmu ne, duka kannan dukkansu yan boye-boyen gidanmu ne, da almajiran da su kannan nasa duk yan boye-boyen gidan ne. To don haka yanzu a wannan tsari da na yi, za mu sa ƙur'ani, ni da su, ƙur'ani zai shiga tsakaninmu. Idan ga ƙur'ani dai gashi, dan Allah mutum ya shakku ba ƙur'ani ba ne, ya ci gaba da abin da zan faɗa ɗin. Ni Sule Abba, ni Sulaimanu ɗa ga Mahallawan ɗan Khadijatu, Na rantse da Alƙur'anin nan, tsangayar kwano ta Malam Lawan ce. Idan ko ba tashi ba ce, Ƙur'anin nan ya ci ni. Allah ka shafe arzikina, ka shafe lafiyata, ka bar ni in rayu da dabarata. Isuhu Adamu Bamange, Mutari Yusuf Dima, Yusuf ɗan gidan Kwalo-Kwalo, Muhammadu Bolorima, Muhammadu Malam Mai Gida, Nura, da dukkanin waɗanda suke ikirarin wannan, da Inusa almajirin Adamu Bamange, da dukkanin masu goyon bayansu, da dukkanin mai hannu a cikin abubuwan da suke kullawa, da dukkanin wanda yake goyon bayansu, yake tafi da su, yake furta irin maganarsu, da suka ce tsangayar kwano ba ta Malam Zubairu ba ce, wai ta Edi ce. Ubangiji Allah, idan ƙarya suka yi, tsangayar nan ta Malam ce suka ce ta Edi ce, Ubangiji Allah, ga Ƙur'ani na ɗaga musu. Duk wanda ya ci gaba da wannan ikirari sama da kwana 3, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi, da su da dukkanin abokan yinsu na fili da na ɓoye, da duk mai hannu a wannan lamari na cewa tsangayar kwano ba ta Malam ba ce. Duk mai hannu a cikin lamarin na fili da na ɓoye, babu wanda na cire. Duk wanda aka yi sama da kwana 3, na ba ku kwana 3, duk wanda sama da kwana 3 bai janye maganarsa ba, bai kuma fita daga wannan lamari ba, Ubangiji Allah, Ƙur'anin nan ka sa Ƙur'anin nan ya ci shi. Allah ka shafe arzikinsa, ka shafe lafiyarsa, ka bar shi ya rayu da makircinsa. Duk wani tallafi Allah ka cire masa shi. Sannan jama'a, duk wanda ya ci gaba da zama a tsangayar kwano sama da kwana 3, tun da kan Adamu Bamangi da dukkanin almajiransa, da dukkanin almajiransa har ƙono koyo a kafiyar, da dukkanin wani almajiri da ke tsangayar kwano a yanzu, Allah ka sani tsangayar kwano ta Malam ce. Suka zo suka zauna suna cin mutunsu, musu goma ta arziki, su kuma suna mana dubu ta tsiya. To daga yau, yau Lahadi 10 ga wata, na ba da kwana 3. Duk wanda ya ci gaba da zama a tsangayar kwano ba tare da izini na ba, tun da kan Adamu Bamange da dukkan almajiransa, da shi Isu, kai da duk lamari na masallacin tsangayar kwano da tsangayar kwanon kanta, duk wanda ya haura kwana 3 bai janye ba kuma bai nemi izini na ba, dan ni ne mai tsangayar kwano a yanzu, na gaje ta gurin ubana Malam. Duk wanda ya ci gaba da zama a nan ko ya ci gaba da yin wani abu na harkar masallaci na limanci ko wani makamancinsa, da duk mai hannu a rigimar da ake yi akan lamarin masallaci da tsangayar kwano, da Abubakar wannan yaron, da shi Abba, da duk mai hannu a ciki, sama da kwana 3, duk wanda bai janye ba kuma bai bar tsangayar kwano ba, Ubangiji Allah, sama da kwana 3, Allah ka sa Ƙur'anin nan ya ci shi. Allah ka sa Ƙur'ani ya gan shi, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi. Allah ka shafe lafiyarsa, ka shafe arzikinsa, ka bar shi ya rayu da makircinsa da dabararsa, ka cire duk tallafinka a kansa. Ka sani Allah, gurin nan namu ne. Duk wani wanda ya zo da yake mun fitina a wannan guri, matuƙar bai janye ba kuma bai bar gurin ba, Ubangiji Allah ka sa Ƙur'anin nan ya ci shi. Duk wanda yake tsangayar kwano, matuƙar ba ɗan da malam ya haifa ba ne, ba jikansa ba ne, ba kuma izini na aka nema ba, to Allah ka sa Ƙur'ani ya ci mutum, kowa ya shi. Sannan kai bugu da ƙari, na sa muku kaga da magana tun da kan limanci na masallacin tsangayar kwano da tsangayar kwanan kanta. Wannan mutum ya ga dama ya je ta yi kwana 3 da bayar, wanda ya fasa Allah ya tsine mai albarka. Ga doka tun da kan Isuhu Adam Bamange Mutari da shi Yusuf Kwalo-Kwalo da Muhammadu Bolorima da Inusa da Sanin Gomari Shi Hudu da dukkanin 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu da dukkanin mai taya su, mai hannu a wannan fitina, mai goyon bayansu, mai sa hannu, mai taya su, da dukkaninsu baki ɗaya, duk wanda ya ƙara kiran sunan tsangayar kwano a harkar neman abincinsa, ko don ya samu kuɗi, ko don ya samu zai, ko ma don me, duk wanda ya ƙara kiran sunan tsangayar kwano ko ya kira sunan Malam mai tsangayar kwano don ya gyara harkar abincinsa, matuƙar bai nemi izini ba a gare ni da sauran 'ya'yansa ba, Allah ka sa ƙur'anin nan ya ci shi. Mutum in ya so dan ubansa ya je ya kira sunan ubansa, ya kira sunan tsangayar ubansa shi ma, ko ya kira tsangayar kansa. Duk wanda ya ƙara yi sama da kwana 3 bai janye ba, bai daina ba, Allah ka sa ƙur'anin nan ya ci shi, da su da dukkanin masu hannu cikin lamarin na fili da na ɓoye. Wanda ya fasa, Allah ya tsine mai albarka. Ƙyale kuma kai fa, ƙyalewa muka yi wallahi. Duk wanda ya ƙara yi kawai, Allah ka sa ƙur'ani ya ci shi. Na riga na gama. Zan yada wannan bidiyo a Facebook da TikTok da sauransu. Wanda ya ga dama ya shirya, wanda bai ga dama Allah ya tsine mai albarka, kar ya shirya. Wannan kenan. Sannan duk matakin da mutum yake ganin zai iya ɗauka a kansa da Abba, in ya fasa, uwarsa da ubansa zina suka yi suka haife shi. Duk wanda a cikin ku ya san zai iya ɗaukan matakin da zai cutar da Sule Abba bai yi ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai yi abin da zai cutar da Sule Abba ba a kan lamarin nan, wannan abin da ne, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine mai albarka. Kowa ya shi a cikin ku. Guri nawa ne ni Sule Abba. Abokan gado na da muka gaji mahaifinmu ba su tayar min da hankali ba, su zo su mun wani makirci ba, su komai ba. To ko da su ne suke da hannu a ciki, matuƙar ba su janye ba saboda kwana 3, Allah ka sa Ƙur'ani nan ya ci su. Allah ka sa Ƙur'ani ya gansu. Allah ka rusa su, ka rusa rayuwarsu, ka shafe arzikinsu da lafiyarsu. Duk wanda ya ci gaba da zama tsangar kwano sama da kwana 3, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi. Dan uban mutum ya ci gaba da zaman magani. Magana aka yi mini da na ɗauki matakin hukuma, sai ma aka ce wace hukumar? Ga hukumar da ita ce hukumar hukumomi. Ka ɗaga Ƙur'ani don uban mutum ya ci gaba da zama a gurin. Ka magana kotu kotu ma duk karɓi da ita. To na rabu da ita. Shi yasa ma da muka je kotun shi Isu na ce ya fita ya tafiyarsa. Amma fa ku sani ta ciki na ciki. Kuma duk duniya ba wanda ya sai sasanta wannan lamari. Allah ne kaɗai a gabansa za a gama wannan shari'a. Kun cutar da mu, kuna kan cutar da mu, kuna ƙara burin cutarwa. Wannan wace irin masifa ce? Kuma mutanen da suka yi muku abin alkhairi. Dama an ce ittaqi sharra man ahsana ilayhi ko man ahsanahu. Ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. To ga muka ga mun same su. Mun ga zahiri. To wanda ya fasa, Allah ya tsine mai albarka. Don haka za mu yada sama da kwana 3, duk wanda ya ci gaba da zama a tsangayar kwano ba da izinin Sule Abba ba, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi. Duk wanda ya ci gaba da ikirarin tsangayar kwano ba ta Malam ba ce, ta wani mutum ne edi, sama da kwana 3, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi. In ƙarya yi, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci shi. Ne kuma na ce tsangayar kwano ta Malam ce, in ba ta ba ce, Allah ka sa Ƙur'ani ya ci. Wanda ya fasa, Allah ya tsine uwatar. Duk mai hannu, ban ware ba, kar wasu su ji kamar ban kira sunansu ba, na ce duk mai hannu a cikin lamarin. Dukkaninsu lissafi ba zai yiwu a kira sunan ba, amma duk mai hannu. Duk mai hannu a fitanar cewa tsangayar kwano ba ta malam ba ce, Allah ka sa Ƙur'ani ya gan shi. Kowa ya ubansa. Kuma wanda ya fasa yin wani abu da zai cutar da ni, Allah ya tsine mai albarka in bai ba. Ai shi Allah ya san mai gaskiya da mara gaskiya. Kuma tun da fara zan iya yin wannan in fasa gayyar, gayyar tsiya. Gayyar tsiya. Daman tsintacciyar mage ai ba ta mage. Banza a banza, karo a malaki. Wanda ya fasa, Allah ya tsine mai albarka a cikin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة.